Kada ka walakanta fi istima'in wajen yin jam'i limama daga abin da ya shuɗe, shine ga zikirin juma'a da wazifa. Kada ka walakanta su, kada ka walakanta su wajen rashin zuwa jam'i, saboda rashin zuwa jam'in nan ga mutum to kamar ya walakanta wazifan ne ko kuma ya walakanta zikirin juma'a ne, a ce babu dalilin komi ya bar zuwa jam'i. Fatu hurama sirrahu, to daga nan fa in ka walakanta wazifan nan ko zikirin juma'an nan, kai kuma za a haramta maka sirrin su. Wato jiza bi hasratin, kuma za a yi maka sakamako bi hasratin da hasara. Saboda mi? Shi in mutum ya ƙi zuwa jam'in wazifa da gangan, babu li babu la, ko ya ƙi zuwa jam'in zikirin juma'a da gangan, ya yi abu shi ɗai, to ba a cewa wazifa ta ba ta yi ba. Wazifan nan tashi ta yi, kuma zikirin juma'a nashi yayi, amma mi? Yayi hasara, sannan bancin hasara kuma yayi sabo, har da zunubi za a rubuta mai saboda ya aikata sabo. Saboda sabo ne mutum kamar sharaɗin da gangan ka ƙi zuwa sallar jam'i, ga kanan baka da dalilin komai sai ka zauna kama sallar ka kai ɗai babu jam'i. Kaga shi ma wannan kana aikata sabo, ana rubuta ma zunubi. Saboda mi? Saboda bata wannan sharaɗin. Amma ba wai in kayi kai ɗaya ba a ce babu ta, akwai ta kam, amma fa kai kuma ka aikata babban sabo.